Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun ce babu gudu babu ja da baya game da aniyarsu ta ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Wasu rahotanni sun nuna cewar sama da mutane 100 ne aka kashe cikin kwanaki 2 rak a yankin Goma na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Hakanan za ku ji cewar hukumar ba da agaji a yankin Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hare-haren da Isra'ila ke kai mata na cutar da ayyukan da take gudanarwa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau ake kawo wa'adin shekara guda da shelar da ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suka yi daga ƙungiyar ECOWAS. Duk wani yunkuri na sanya waɗannan ƙasashe sake tunani kan matakin da suka ɗauka ya ci tura. Ko menene matsayin gwamnatin Nijar akan cikar wannan wa'adi? Kanar Ibro Bashiru ɗan majalisar mulkin soji ne ya yi tsokaci a kai.
Ran Lahadi 28, 2024 da muka ce da bakin wannan ranar mun hita da sai yawo, da yawa sun yi tsammanin ba zancen gaske ba ne. Yau Allah ya sa mun kawo inda mun yi shekara guda kin da sun kace sai bayan shekara guda mu hita. Yau Allah kamu bayan shekara guda kin kuma yau mun hita. Shikenan ba mu babu sai yawo. Saboda bisan wannan ne President Abdurrahman Tchiani ya ce mu zo mu kawo gaisuwar shi bisan duka ƙoƙari wanda kuke nan gayi saboda Nijar ta ci gaba, saboda Nijar ta sami zaman lahiya, saboda Nijar ta sami kwanciyar hankali. Yanzu abin da muke roƙo gare ku ga Allah shine a ci gaba da roƙon Allah, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da kunut, dan duk abin da muka yi saboda ƙasarmu muka yi, kuma Allah ko ta yaushe yana tare da mai aikin gaskiya. Wanda ke son ya zo IOS, hanya na buɗe in ya cika ƙa'idodi waɗanda ya kamata mutum ya cika su ya shigo IOS.
Kanar Ibro Bashiru ɗan majalisar soji a jamhuriyar Nijar kenan. To matakin da sojin Nijar ɗin suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS na ci gaba da samun goyon bayan wasu jama'ar ƙasar, yayin da kuma wasu ke adawa da shi. Abdulkadir Habu wani ɗan ƙungiyar farar hula ne ya bayyana dalilin da yasa suke goyon bayan matakin na soji kamar haka.
Wannan hota da muka daga ECOWAS ai ba dan saboda rai ya so ba ne, abubuwa ne wanda sun biyo baya wanda aka ce in masara ta ji zahi ta take huɗu da kanta. Bayan juyin mulki da aka yi Mali, Nijar da Burkina, an gani yanda ce yawo kenan ta yi ca ta azama na karan tsana. To da muka buga lissafi muka gani wai ashe ba ma lahin sai yawo kin ba ne. Wasu ƙasashen yamma na ƙasashen Turawa, musamman mu na sai mun ci ƙasar Faransa, suke so su fake damun da sai yawo kin nan da ita ce suke yi mana wani rikon talala. Don saboda ita sai yawon nan an kafa ta ne saboda ta bunƙasa da tattalin arziki ƙasashen yammacin Afirka. Ba na a ce a yau zo a yi demokradiya ba ne, a zo a yi kaza a yi kaza. Amma yau sai aka zo aka fake yau sai yawo da kayi wani abu aka karanta ba ai kaza ba ai kaza ba, takunkumin da suka aza mana, hatta ma da barazanan kawo hari, kai hatta da harkar su magani da wutar lantarki wanda aka katse ma al'ummar Nijar. Wannan abu ai rashin imanin ma ya yawa, ko da cikin halin ba ga miciji muke da CEDEAO ba, wannan abu da suka yi bai dace ba ga al'umma. Mun yi ta kira kiraye, amma da muka gani abun nasu ba nasu bari ba ne, sai muka ce bari mu yada ƙwallon mangoro mu huta da kuda.
Wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar kenan. To gwamnatin Najeriya ta buƙaci ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso da su kai zuciya nesa da kuma sake tunani akan aniyarsu ta ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wato Abdulaziz Abdulaziz, ne mana tsokace kamar haka.
Muna ƙara jaddada cewa Najeriya a gwamnatance ba mu ji daɗi ba ƙwarai na wannan yunkuri na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS, domin al'ummomin wannan yanki al'umma ɗaya ce, in banda turawan mulki da suka zo suka rarraba mu, ma akwai alaƙa mai ƙarfi da 'yan uwantaka, balle kuma in aka yi magana musamman arewacin Najeriya da kuma Nijar. Mu a san kanmu shine su yi ƙara nazari sosai su kuma saka so da ƙaunar al'umma a gaba, domin idan wannan abin aka ci gaba aka aiwatar da shi, al'ummomin ƙasashen nan namu talakawa su ne kusan za su fi shan wahala, musamman ganin irin yadda ake da alaƙa da daɗɗiya ta auratayya ta cinikayya da ake yi yau da kullum. To ya kamata a sake nazari, tunda akwai lokaci da aka sake ɗibawa daga nan har zuwa tsakiyar wannan shekara, wato zuwa watan Yuni, da ake sa ran waɗannan ƙasashe su yi tunanin ƙara dawowa dai cikin wannan ƙungiya.
Abdulaziz Abdulaziz, kakakin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu kenan. To, mazauna kan iyakokin Najeriya da Nijar na ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan cikar wa'adin shekara guda da ECOWAS ta ɗibawa Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar na ficewa daga cikin ta. Jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya na daga cikin yankunan da suka yi iyaka da ƙasar ta Nijar, kuma wakilinmu Faruk Muhammad Yabo ya jiyo mana tsokacin Alhaji Mansur, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan Najeriya da ke garin Illela da ke kusa da iyakar jamhuriyar Nijar.
To, a gaskiya za a samu damuwa, domin idan ka kula tsakanin Nijar Najeriya, a ce sai an nemi wata takarda a shiga, tsakani da Allah akwai takura a ƙwarai, musamman ga 'yan kasuwanmu waɗanda su kowane lokaci suna shiga. Don su in ka duba kamar sun ka ɗauko abin su Nijar sun ɗauko abin da tsauri sosai. Tun da Nijar da Najeriya kamar wuri guda na da, in ba dai yanzu suka son su kawo wasu abubuwa ba.
Dama akwai da yawa daga cikin mutanen ku 'yan kasuwa wanda suke korafin cewar yanzu haka halin ma da ake ciki akwai matsaloli, ballantana ma har an kawo matsala ta cewar sai an yi fasfo.
Gaskiya ne, domin da kahin zuwan soja, tsakanin Allah babu wani takura tsakanin Nijar da Najeriya. Duk lokacin da ka so kai ɗan Najeriya zaka shiga Nijar, haka ɗan Nijar zai shigo Najeriya. Amma daga baya bayan shi rikon sojan, to an ɗan samu gaskiya wasu dame dame.
Yaya zai shafi harkokin kasuwancin ku a nan kan iyaka, ma'ana nan Illela ɗin kenan?
Zai shafa a 'yan kasuwan mu mahi yawan su kaga ƙananan 'yan kasuwa ne, tunda kaga kayan haka yanzu ba a so wani abu da can Nijar a shigo da shi nan bisa ga dokokin da in ma ka so sun ka gani za su amshi. Sai dai 'yan kasuwan mu mahi yawan su ka shiga suna kai kayayyaki can, sai nasu sukur suke shigowa irin nan suna shiga, suna su ma suna shigowa suna sayi.
Alhaji Mansur, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar a garin Najeriya a garin Illela kenan. Yau hukumar raya tafkin Chadi ke buɗe taron gwamnonin yankin karo na biyar ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jihar Yobe a birnin Maiduguri na jihar Borno. Abokin aiki Ahmad Abba, wanda yanzu haka yake halartar taron, ya aiko mana da rahoto.
Taron, wanda ya haɗa ƙungiyoyin bayar da agaji na ciki da waje da gwamnoni takwas daga Najeriya da Kamaru da Chadi da kuma jamhuriyar Nijar, zai mayar da hankali ne kan samar da mafita mai ɗorewa don inganta tsaro da zaman lafiya da ci gaba a ƙasashe da ke kewaye da tafkin Chadi. Gwamnoni da suka halarci taron sun haɗa da Mai Mala Buni na jihar Yobe mai masaukin baƙi, Baba Gana Umara Zulum na jihar Borno, Ahmadu Umaru Fintiri na jihar Adamawa, Lijami Abdurrahman na Hajjiyar Lamis da Janar Sale Haggar Tijani na lardin Lak a Chadi, sai Brigadier Janar Muhammadu Ibrahim na Difa, sai mijin yawa Bakari na yankin Arewa mai nisa da Abate Idi Jan na yankin Arewa, duk a ƙasar Kamaru. Taron mai taken sake gina tafkin Chadi, haɗin kai kan iyakoki da tsaro, na da zummar lalubo hanyoyin magance rashin zaman lafiya a yankin da kuma inganta haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen. Taron na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan Boko Haram da ISWAP suka zafafa kai hare-hare a ƙasashen yankin, kuma lokaci ne da Chadi ke barazanar ficewa daga ƙawancen yaƙi da ta'addanci a yankin.
To, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Bayan shafe kwanaki 3 ana gwabza kazamin fada tsakanin sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan sojojin Rwanda a Goma. Wasu alƙalman ƙididdiga da kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya tattara daga asibitocin birnin sun nuna cewar sama da mutane 100 ne aka kashe zuwa jiya Talata. A cewar alkalman, kusan mutane 1,000 ne suka jikata a rikicin da ya mamaye babban birnin lardin Kivu mai arzikin ma'adinai, yayin da wani ma'aikacin jinya ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransan cewa ya zuwa a cikin kwanaki, wato ya zuwa yanzu, akwai gawawwaki da dama akan hanyoyi. Hukumar bada agaji a yankin Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA ta ce har-haren da Isra'ila ke kai mata na cutar da ayyukan da take gudanarwa. Shugaban hukumar Philippe Lazzarini ya shaida wa taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa har-haren da ba ƙaƙƙautawa kan cibiyoyin hukumar na UNRWA da Isra'ila ke kaiwa na cutar da rayukan Falasɗinawa. To, yau ne wa'adin da wato wa'adin ke karewa na ficewar ƙasashen jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS. Kan wannan batu mun tattauna da Yusuf Tuggar, ministan kula da harkokin wajen Najeriya.
Ga kuma abin da yake cewa.
Honorable Minister, wa'adin lokacin da aka ɗiba wa ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso da suka ce za su fita ECOWAS ya cika, wanda kun ba su dama ko za su yi tunani su canja shawara. To me za ku yi yanzu gashi lokacin ya cika?
Shi yasa a kodayaushe muke ƙara neman sulhu da al'umman Nijar da Mali da Burkina Faso. Muna nuna musu cewa mu yan uwa ne, muna ma lalle musu cewa kan su tafi. Shi yasa ai shi shugaba Tinubu ya ce a'a, a sake, duk da cewa wa'adinsu na fita ya kai a cikin wannan watan Janairu zai kare, a sake ba su wata 6 da za a yi ƙoƙarin duk da haka a sulhunta, mai yiwuwa za su ji shawara su zauna. Saboda haka muna iya ƙoƙari na diplomasiya ne, musamman na kafa kwamiti na masu bani shawara. A wannan masu bani shawara su ne na tura su tare da babban jami'in sojan Najeriya, Chief of Defense Staff, suka je aka yi mitin a Niamey misali. Shi kuma aka sa rana cewa zai zo, daga baya aka ce an canza, bai zo ba. Saboda haka kuma akwai abubuwa da dama da muke gujewa.
Idan ka ce akwai abubuwan da kuke gujewa, me kake nufi da wannan kalami?
Idan suka fita nan, al'umman ƙasashen nan akwai wahala da za a sha, saboda ko canza fasfo aka baka, saboda duk fasfo ɗin ECOWAS muke amfani da. Ba wai magana je kawai zaka furta ka ce shikenan ka fita kuma shikenan ka yi fasfo ba. A sai an buga fasfo ɗin, sai an yi fasfo ɗin kuma irin na zamanin nan, kaga kuɗaɗe ne masu yawa. Misali ba Burkina Faso in ta fita daga ECOWAS, akwai WAHO, wato babban ofishi ne kamar na World Health Organization na kula da lafiyan al'umma na yankin Afirka ta Yamma. Ba ƙaramin gudunmawa wannan ofishin da yake a Wagadu yake taimakawa tattalin arzikin Burkina Faso. In suka fita sai an yi shawara mai yawa, dole sai an ɗauke ofishin daga wannan wuri. Akwai ma'aikatansu da suke cikin ECOWAS, kaga mai yawa dole sai sun fita da dama, wanda suna kawo wa ƙasashen kuɗin shiga saboda ƙaramin ƙarfi ne da su. Akwai babban ofishi na GIABA wanda haɗe yake da ofishin da ake kira Financial Action Task Force na duniya ga baki ɗaya da suke duba kuɗaɗe, wato wanda an samu su ta hanyar sai da ƙwaya da abubuwa dai da dama, wanda idan suka fita daga ECOWAS, wato kamar sun fita daga GIABA ɗin kenan, kuɗaɗe ma ka tura kuɗi daga wata ƙasa zuwa ƙasashensu nan ma zai zama musu matsala. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da ake duba, ana ci gaba da lallamun su, ana lallashin su.
Idan na fahimce ka, za ka iya cewa wato ana yi wa gaba ɗaya abin mummunar fahimta kenan?
Wato akan yi wa abin mummunan fahimta, a ɗauka kamar wai ba a bin su ta hanyar diplomasiya, ko ba a lallamin su, ko kuma ba a neman jawo su a jiki. Ba irin ƙoƙarin da ba a yi. Ni ɗin nan na yi yunkuri ba sau ɗaya ba sau biyu ba in ce zan tashi in je ma, ko kuma su mu ce musu mun gayyace su suke zuwa. Don haka iya ƙoƙari ana iya ƙoƙari, amma abin da za a yi la'akari da shi shine wayannan abubuwa da suka faru a baya da mu'amala da harkoki da suka yi da Turawa na ƙasashen.